Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani magidanci ya koka bisa yadda wata kotu ta sallami wani da ake zargin sa da fashi da makami. Wata matar aure ta garzaya wata kotun shari'ar musulunci ta yi karar wasu 'yan mata kuma makotanta bisa zargin gwada ƙarfi a kanta ta hanyar lakaɗa mata doka. Kotun Magistrate a nan Kano ta aike da wasu 'yan TikTok gidan gyaran hali bisa zargin yaɗa fitsara, har ma ɗaya daga cikinsu ta ɓarke da kuka yayin da aka aike da su. Wasu masu garkuwa da mutane sun sako wani fasto tare da damƙe wanda suka je kai kuɗin fansan faston. Wannan shi ake kira da taleko ta koma. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da labarin wani magidanci da ya koka bisa yadda wata kotu ta sallami wani da ake zargin sa da fashi da makami. Mutumin mai suna Harisu Rabi'u ya koka ne bayan da ya ce wasu mutane sun tare shi akan titin Katsina kusa da sakatariyar gwamnatin tarayya suka yanke shi da wuƙa. Suka ƙwace masa babur ɗinsa da wayoyinsa tare da katin cirar kuɗi, har ma ake zargin sun kwashe masa maƙudan kuɗaɗe. Bayan kama ɗaya daga cikinsu, wato Suleiman Muhammad Abba, 'yan sanda suka gurfanar da shi a gaban kotun majistret da ke zamanta a filin jirgin sama. A nan kuma aka gabatar da shi daga bisani, aka zo zama na biyu. A nan ne ake zargin kotu ta wanke wanda ake zargin. Hakan ya sa mutumin ya koka, kamar yadda mutumin mai suna Harisu Rabi'u ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Na taho daga wajen da nake aiki, na zo Kanzu, na ci karo da 'yan fashi da makami. Suka tare ni, suka karɓe min babur ɗina da wayata, sannan kuma suka sare ni. Na yi ƙoƙarin bibiyar wannan kes. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasarar samun wasu daga ciki. An je division ana yin kes. 'Yan uwan su da sun zo sun yi magana cewa sun ba da haƙuri, sannan kuma sun tabbatar da cewa eh, haka haka ne. Sun yi ƙoƙarin cewa za su biya wannan asarori da aka yi. Bayan zuwan mu kotu kuma na yi zuwa ɗaya, zuwa na biyu, so kawai daga nan a cikin wannan zuwa na biyu kawai sai na je na tarar da alkali ana karanta ƙara cewa fa su wa'annan mutane an wanke su.
Jin hakan ne ya sa wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya tuntuɓi kakakin kotunan Kano, wato Baba Jibo Ibrahim, inda ya masa ƙarin bayanin yadda ta kasance.
San a kowace ƙara ta laifi idan aka gabatar gaban kotu, musamman ma kotun magistrate, akan ɗauki kundin binciken a kai shi ga ma'aikatar shari'a daga gurin 'yan sanda, wanda ita ma'aikatar shari'a za ta nazarci wannan kundi sai ta ba da wato legal advice, ko dai akwai burbushin an aikata wannan laifi ko ba a aikata shi ba. To irin haka ne ya faru a wannan kes ɗin da kake magana. Bayan nazartan wannan kundi da irin shaidun da suka nazarta a kansu, shine suka fitar da wannan shawara cewar babu wata shaida mai ƙarfi da za ta sa a zarge su da laifin da aka zarge su. Ita kuma kotu bayan da za ta yi dole ta sallami duk wanda ake zargi da wani capital offense a gabanta.
To shi dai aka ce ramin ƙarya ai ƙurarre ne. Allah ya fitar da mu. Nan kuma wata matar aure ce ta garzaya wata kotun shari'ar musulunci ta yi ƙarar wasu 'yan mata kuma maƙotanta bisa zargin lakaɗa mata duka. Matar mai suna Fatima Tijjani Kurna ta garzaya kotun da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Samsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. Ta yi ƙara Hassana Rabiu da Usaina Rabiu bisa zargin haɗa kai da gwada ƙarfi, inda ta yi zargin sun dake ta, har ma ta ce saboda ta daina mu'amala da su ne yasa suka tsangwame ta sakamakon zargin rashin tarbiyyar su, har ma ta ce suna haɗa yarinyarta da wasu mutane da bata amince da tarbiyyar su ba. Bayan waiwayar su sai lauyan su ya roki a bawa Usaina damar yin magana. Sai ta ce yayansu ne ya sa su nemo masa yarinyar da zai aura, hakan ya sa suka yi wa 'yarta magana, kuma ta ce mai ƙara ce ta ce musu karuwai, su kuma suka shaƙe ta. Daga ƙarshe suka nemi a tura su wajen 'yan sandan Rijiyar Lemu, amma mai ƙara ta ce bata yadda ba. Kotun dai ta tura su sashen sulhu da ke hedikwata gidan gyaran hali da ke Fumfai, idan kuma suka gaza sai a tura su kotu. To Allah ya kawo daidaito. Duka dai daga kotu, inda a nan ma wata kotun majistret a nan Kano ta aike da wasu 'yan TikTok gidan gyaran hali bisa zargin yaɗa fitsara, har ma ɗaya daga cikinsu ta ɓarke da kuka yayin da aika aiki da su. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Hukumar tace fina-finai ce dai ta kama su ta kuma miƙa sojan 'yan sanda, daga bisani aka miƙa su kotun majistare mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wale, ɗauke da takardar tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da yaɗa baɗala da kuma fitsara. Mai gabatar da ƙara Barista Gazali Mai Girbici ya gabatar da su, kuma bayan karanto musu duk sun amsa laifi na farko da na biyu, sun musanta laifi na uku. Kotun kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 24 ga watan 4 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin Isa Kabir Brigade da Fatima Adam Kurna da yaɗa bidiyo a TikTok na fitsara. Bayan fitowa da kotun, filin Inda Ranka ya zanta da shugaban hukumar tashi fina-finai Abba Almustapha, inda ya ƙarin bayani kamar haka.
A yau, Allah ya ba mu nasarar kama wasu matasa guda biyu masu amfani da kafafen sada zumunta wajen yaɗa barna da amfani da kalaman batsa wanda za su ɓata tarbiyyar al'ummar jihar Kano. Yin hakan ya saɓa da koyarwar addinin Musulunci da kuma al'adun al'ummar jihar Kano. Wannan hukuma ba za ta lamunci hakan ba, sannan za ta sanya kafar wando ɗaya da duk wani wanda yake amfani da kafofin sada zumunta wajen yaɗa barna da fasadi a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Kano.
Su wanda aka gurfanar sun bayyana damar su, har ma ta Fatima ta bayyana damar ta tare da yin kuka.
Muna yin bidiyoyi ne irin na banza haka. Mai irin bidiyoyi haka na banza haka a TikTok.
To me yasa kuke?
Bala ba wata riba, kawai muna yi ne don a kalla. Mun san dai abin da muka yi dai gaskiya ba mu daidai ba, shine kawai.
Me kuka aikata to aka kawo gaba?
Bidiyo muka aikata wanda bai dace ba.
To kuma kusan bai dace ba. To gashi yanzu kotu ta ce a tura ku gidan gyaran hali. Me za ki ce?
Ba abin da zan ce, kawai na yi nadama abin da na yi nadama. Zan daina yi gaba ɗaya.
To na gaida babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Nan kuma wasu matasa 22 ne suka tsinci talatarsu a Laraba, domin kuwa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta yi ram da su bayan wani sumame da ta kai gurare da ake zargin ana dillanci da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a nan Kano. Wakilinmu Abba Isa Muhammad na da ci gaban labarin.
Yayin sumaman da hukumar ta NDLEA reshen jihar Kano ta kai wasu daga cikin guraren da take zargin ana ta'ammali da kuma dillancin miyagun ƙwayoyin a jiya Alhamis, ta kama mutane fiye da 20, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar a nan Kano, Sadiq Muhammad Maigatari, ya mana ƙarin haske.
Mun je mun samu nasarar cafke mutum 22 wanda laifukansu yake da alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma ƙwace wasu miyagun ƙwayoyi wanda suka haɗa daga tabar wiwi, madarar sukudaye da kuma sholisho.
Wani mataki za ku ɗauka?
Za mu faɗaɗa bincike, wanda suke diloli ne daga cikinsu za mu gaggauta gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanadar. Wanda ya kasance sun samu kansu ne a cikin wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, za mu yi amfani da wannan dama don ganin mun tura su sashen mu na musamman da yake lura da irin wannan don ɗakar da su.
Wasu cikin waɗanda ake zargi da dillanci da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyin sun bayyana yadda suka shiga hannu, ciki har da wani matashi da suka ɗauki ba daɗi da shi kafin su kama shi.
Na fito daga masallaci, na zo wucewa ta inda ake abin da baya dacewa ka a kama ni, yasa ni ma na gudu.
Gida nawa ka tsallake?
Gida ɗaya na tsallake saboda tsoro ne.
Da taba ce da ƙwaya dizi da fiji, bata fi kati biyu ba.
Sha kuke ko siyarwa?
Muna sha, ana siyarwa.
Ina ka je ka ɓoye kayan?
Cikin silin ɗin wajen abin rumfa.
To su NDLEA ɗin me za ka ce musu?
Hani ba abin da zan ce wa da NDLEA sai dai godiya. Duk a sassauta mu, na yi laifi.
To Allah ya raba mu da mugun ji da kuma mugun gani. Daman ai rana dubu ta ɓarawo ɗaya kuma tak ta mai kaya. Shi kuwa rikicin faɗan dabar ƙofar Ɗan Agundi da ƙofar Na'isa ya ɗauki sabon salo, inda mazauna unguwan suka fara zargin junansu da haddasa rikicin, yayin da a hannu guda ake zargin wani mai majalisi da tayar da zaune tsaye. Faɗan daban da aka kwashe makonni ana yin sa ya janyo asarar dukiya har ma da rayuka tsakanin unguwannin da kewaye. Ga ƙarin bayani ta cikin wannan rahoto da Sunusi Sha'ibu Musa ya haɗa.
Akalla an shafe kusan makonni ana zaman tsoro da firgici a tsakanin mazauna yankin Ƙofar Na'isa da Ɗan Agundi da Sagagi sai Lokon Makera da sauran unguwanni da ke makwabtaka sakamakon rikicin da ya tsamari, inda ko a baya sai da matasan suka saka dokar hana mutane fita daga ƙarfe 8 na dare. Abdullahi Ismail Ƙofar Na'isa shine shugaban kwamitin tsaro na Ƙofar Na'isa da kewaye, ya zargi wasu mutane da ɗaurewa yaran da suke haddasa wannan rigima gindi.
Mu da muke zaune a cikin unguwar Lokon Makera a Ƙofar Na'isa mun san suwaye waɗanda suka haddasa mana wannan fitinar, kuma amma saboda munafurci ana kallo ba wanda zai iya yin magana akai. Amma yanzu ga bala'in ya taso. Idan har mutane suna son su zauna lafiya, ya kamata dole ne a haɗa kai, dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ceto al'umma.
Shi ma a nasa martanin, sarkin Ƙofar Ɗan Agundi Hussaini Suleiman ya zargi wani mai gudanar da majalisi a Ƙofar Na'isa da dawo da rikicin faɗan dabar tsakanin ƙofofin biyu.
Abin da ya dama da wannan faɗa tsakanin Ƙofar Ɗan Agundi da Ƙofar Na'isa ba komai ba ne illa akwai wani mai majalisi wanda yake ainihin cikin gwar Ƙofar Na'isa wanda ake kiransa da sakamakon majalisin da ya zo yi a nan Ƙofar Agundi bayan gidan Man Adeku. To a nan aka dan samu watsaniya tsakanin su yaran namu da yaran na can.
To sai dai Malam Dauda Lokon Makera ya ce shekaru 53 baya an san waɗannan unguwanni da zumunci kuma kansa haɗe yake, don haka yake roƙon kowane ɓangare da ya yi haƙuri don ganin an samu fita tare da buƙatar mahukunta su shiga cikin lamarin.
Wannan zamantakewa da rayuwa ta daɗe, amma yau Allah cikin ikonsa wata musiba ta da kaddara ta same mu. Yau an waye gari tsakaninmu sai jifa, sai duka, sai zage-zage, yara sun haifar da wata matsala wanda ba a san dalilin ta ba. Wannan shine ya jawo ya sa an samu kisan kai, abubuwa dai marasa daɗi. Wannan shine dalilin da yasa nake wannan neman taimako, nake wannan ƙorafi a madadin dukkanin al'ummar wannan wuri.
Malam Ahmad Tijjani Bala, limamin masallacin Yar Shehu da ke Ƙofar Ɗan Agundi, ya bayyana cewa matakar ana son kawo ƙarshen wannan matsala dole sai kowa ya yarda abin da ke faruwa ya shafe shi.
Gudunmawar da za a yi sai kowa ya yarda abin ya shafe shi, daga kan iyaye, dattawan unguwa, matasa da kowa da kowa. A fito a yi tsarin da za a yi maganin matsalar. Kuma alhamdulillah wannan unguwa ta Ɗan Agundi daga sanda abin ya faru, wannan kwamiti ne dattawa daga shi a cikin unguwa ya zauna ya kwamiti guda biyu. Kwamiti na ɗaya an shigar da masu unguwanni da sarkin ƙofa da wasu manyan daga cikin unguwa har da ba'arin yaran da suke waɗannan faɗace-faɗace. Za a je a samar da irin sa Ƙofar Na Isa, a zauna tare da yaran gabaki ɗaya, a kalli matsalar, a satin za a bullo mata domin kare irin wannan abun kada ya kuma faruwa a gaba.
Ko a jiya ma dai sai da aka samu wannan rikici tsakanin waɗannan unguwanni, inda aka fasawa mutane ababen hawan su tare da illata wasu, wasu kuma suka koma zaman gida babu shiri.
To sai dai a gefe guda kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ta cafke wasu daga cikin ɓata garin da take zargi da tayar da faɗan daban a unguwannin Ɗan Agundin da Ƙofar Na'isa da ya sanadiyar raunata mutane da dama tare da janyo asarar dukiyoyi da dama. Shugaban kwamitin karta kwana kan yaƙi da ayyukan daba da dawo da zaman lafiya da gyaran halin matasa wanda gwamnatin Kano ta kafa, Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata ne ya bayyana hakan, inda ya ce zuwa yanzu sun cafke fiye da ɓata gari 400 bayan fara aikin kwamitin, inda kuma a daren jiya suka cafke matasa 10 wanda ke da hannu a faɗan dabar a unguwannin Ɗan Agundin da Ƙofar Na'isa.
Akwai rigima da ta ɓarke tsakanin Ɗan Agundi da Ƙofar Na'isa, wanda su unguwar Sagagi kamar babu su, amma dai kamar su ne a tsakiya inda wayannan ko ina sun to suke zuwa. Daga barke wannan rigima su muka ce lallai sai an ba da sunayen mutane wanda suke haɗa rigimar nan, domin jiya kwamiti ya samu labari, kuma a jiya da daddare da cikin hukuncin Allah ba mu bacci ba sai da aka kama su. An kama wanda ake zargi irin su Abba Goje tare da wasu mutane, an kama su.
To Allah ya kawo daidaito. Nan kuma wasu masu garkuwa da mutane ne suka sako wani fasto tare da damƙe waɗanda suka je kai kuɗin fansan faston. Wai wannan shi ake kira da wai ta leƙo ta koma. Wakiliyarmu Asma'u Muhammad tana da ƙarshen labarin.
Fasto ɗin cocin Evangelical a ƙaramar hukumar Sanga ya shaƙi iskar 'yancin ne bayan da suka yi ram da waɗanda suka kai kuɗin fansarsa domin kuɓutar da shi. Rahotanni sun bayyana cewa an sake yin garkuwa da sakataren cocin yayin da aka kai kuɗin fansar domin kuɓutar da shugabansu. Tun a ranar 8 ga watan Afrilun da muke ciki ne dai suka sace wannan fasto, inda suka buƙaci naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansa. Abin jira dai a gani shine waye zai karɓo sakatare, shin fasto ne zai koma ko kuma wata tawagar za a tasa.
To Allah ya ci gaba da kare mu baki ɗaya, ya shiga tsakanin kuma nagari da mugu. Kafin mi sallama kuma iyalan Alhaji Awwal Usman Ɗandago Anyayo da Da na Malam Yusuf Ibrahim Wazobiya na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Ummul Khairu Alhaji Awwal Usman Anyayo da Abdulgaffar Malam Yusuf Ibrahim Lado, wanda za a yi a ranar Lahadi 13 ga watan nan da muke ciki, da misalin ƙarfe 10:30 a masallacin Juma'a na Mai Citta da ke Ɗan Dago Sabon Titi kusa da Abu Hanifa Kano. Sanarwa daga Rabiu Akalta Ɗan Dago. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Zainab Sa'id, wadda take neman kuɗin makaranta naira 57,900. Ta ce tana shekarar ƙarshe, gashi har za a fara jarabawa kuma ba ta da kuɗin da za ta yi wannan registration. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Maryam Dahiru da ke neman kuɗi naira 200,000 da za ta biya, tana fama da lalura. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Amina Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.